Me yasa? Sun sa yayi ko ban sani. Su da mudafa'atul akhbasai haka annabi ke fahimta. Yawwa. To Imam Malik kuma ya dogara da hadisai guda biyu, ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza arada ahadukum al-gha'ida falyabda bihi qabla salati. In ɗayan ku yana son yayi bayan gida to ya fara da bayan gidan kafin yayi sallah. Wannan hadisin ya fito ƙararra. Imam Malik ya ce to wannan mutum ya bai da sallah. Hadisi na biyu hadisin Muslim wanda Nana Aisha ta rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata bi hadrati at-ta'ami wala huwa yudafi'ul akhbasani. Haka mutum a kawo abinci a gabanka za a yi sallah to sai ka ci babu sallah. Sannan kuma ko mutum yana ga bayan gida ya matse shi ko fitsari to wannan bai da sallah. Ana wajen Imam Malik kenan. Amma mutaakhirul Malikiyya, malikiyan da suka zo daga baya su sai suka raba. Idan ka shiga cikin mutum ya shiga sallah da irin wannan yanayin, kashi ya matse shi ko fitsari ya matse shi, sai ya zama na an samu tawayan farilla daga cikin farillan sallah, to sallar sa babu ita. Amma in an samu tawayan sunna daga cikin sunnonin sallah, suka ce to kuma wannan sai ya maimaita a cikin lokaci, sai ya maimaita a cikin lokaci, in kuma lokacin ya shige to shikenan, kamar yadda suka faɗa. Amma wannan ba shine kuma ra'ayin jumhuri ba, amma dai wannan shi yafi tafiya kusan tun daga hadisai sun tafi ko ra'ayin Imam Malik ko wannan. Dan haka dai a taƙaice, wanda zai shiga sallah yana jin wannan fitsarin, da Allah ka yi haƙuri, ka je ka yi fitsarinka. In ka yi fitsarinka ka yi alola, ka zo ka yi sallah a nitse. Tunda manzo Allah ya hana ma sallah idan liman yana yi ana sallah kana saurin wai ka zo ka samu sallah, kawai sai ka taso ka dinga gudu gudu gudu. Ko alola fa manzo Allah ya ce ku zo kuna cikin nutsuwa, ba a so ka zo. To ya kuma ka shiga sallah kana ta haka haka fitsari ya kuma kila in ka samu yanzu irin sallar su baban mu da azumi, kaga akwai zaka dana, saboda baba da azumi kaga yana cika ta yanda ya kamata. To Allah ya sa mu dace insha Allah.
Na'am. Wannan ya ce assalamu ya Sheikh, tambaya na ita ce, ni ne nake da lura na yawan fitsari. Yawancin lokaci zan yi sallah, idan na yi ruku'u ko sujjada sai in ji fitsari ya fito min kaɗan. Shin menene hukunci na a shari'ance?
Wannan a kadiyan kamar salisul bauli kenan ko? Mutum mai yoyon fitsari ko mai abin nan, wannan musamman malikiya a nan kusan mazhabobi gaba ɗaya zaka ga suna fatawa da cewan a koma wa malikiya, saboda malikiya ta samar da abu mafi sauƙi a nan gurin, cewan idan mutum yana wannan abin, to in dai abin ya zamanto maka mard ne muzmin, ciwo ne wanda kullum a haka kake, to wannan ba zai hana ka ban ka zo sallah ka yi sallanka yanda kowa yake yi, ka yi ta akan lokaci, ka yi ta akan lokaci. Sannan an so a malikiyance, an so babin kamar mustahabbi, duk sallar da zaka yi ka dinga mata alola. Duk sallar da zaka yi sai ka mata alola saboda wannan halin. Sannan kuma ko kana cikin sallar wannan laruran ya same ka, kana jin fitsari yana daga, ba ruwanka, ka ci gaba da sallar ka, insha Allah Allah ya karɓa. Allah ya sa mu dace, Allah ya baka lafiya.
Amin. Sai wannan ce assalamu alaikum, barka da warhaka malam Sheikh Abdul Fati, ina maka fatan alkhairi.
Na.
Allah ya ƙara maka soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya haɗa ka tare da masoyinka.
Amin, dukan mu gaba ɗaya.
Yace ina neman alfarman malam a taya ni da addu'a, ina da ɗalibar da nake mutuwar masifar so. Mun haɗu da ita a Islamiyya tun tana ƙarama shekara 15. Yayi ta bayani dai, kawai dai addu'a yake so a taƙaice.
To, Allah, shekara 15 muna islamiyya, to idan alkhairi ne Allah ya baka ita. In alkhairi ne Allah ya baka, in ba alkhairi ba ne Allah ya musanya maka da wanda ya fi alkhairi. Sai ka je akwai mun yi ta amsa fatoyi akan yadda annabi ya koyar da yadda ake yin istikhara. Yawa, to sai ka je ka yi istikhara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Idan abin da akwai alkhairi Allah zai karkatar da zuciyanka zuwa ga abin. In kuma abin babu alkhairi Allah zai juyar da zuciyanka zuwa ga barin abin kuma ya canza maka da mafi alkhairi. Allah ya baka mace ta gari.
Sannan wannan kuma ya ce assalamu alaikum malam, ka yi mana nasiha akan faɗan ƙabilanci ba da za mu yi a ƙasar nan, saboda na lura ƙabilanci yana kora imani. Ya ce a da ina da tausayi amma yanzu ƙabilancin ya raba ni da shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To gaskiya alhamdulillah har yanzu ba kana da tausayi tunda har kayi tunanin kayi wannan tunanin na cewan A yi nasiha haka babu kyau, wannan ma shi kansa alheri ne. Sannan abin da yake akwai yan uwa, a musulunci babu kabilanci, babu kabilanci. Sai sa sahabban manzo Allah zaka ga Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali Quraishawa ne, Larabawa. A gaban manzo Allah akwai irin su Suhaib bin Rumi, su kuma Turawa ne. Akwai irin su Salmanul Farisi, su kuma Farisawa ne. Akwai irin su Bilal, su kuma Habashawa ne, baƙaƙen fata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗo wannan. Annabi ba ruwansa da kabilanci. Yana faɗa kullukum li Adam wa Adamu min turab. Gaba ɗayan ku ƴaƴan Adamu ne, Annabi Adamu kuma daga ƙasa aka halicce shi. La fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bi taqwallah. Babu wani fifiko, balarabe bai fifici wanda ba balarabe ba da komai sai da tsoron Allah. Sannan Allah tabaraka ta'ala da kansa yana gaya mana cikin Alqur'ani: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mun halicce ku mazan ku da matan ku, muka halicci maza, muka halicci mata, muka yi ku shu'uban, muka yi ku sha'ab sha'ab, yanki yanki, ga yankin Afirka, ga yankin Turawa, ga yankin Asia, mutanen China, wa qaba'ila, muka yi ku kabilu hatta a cikin nan Najeriya, wannan Bahaushe ne, wannan Bafulatani ne, wannan Inyamuri ne, wannan Bayarabe ne, wannan Igala ne, wannan Birom ne, wa qaba'ila. Haka Allah yi ku, wannan bare bari ne, wa qaba'ila. Allah sai ya ce abin da yasa na yi ku haka lita'arafu, dan ku san junanku, ku gwamutsa da junanku, ba lita'araku dan ku yi fada ba, lita'arafu. Amma tare da wannan karka ji cewa ni ina kabilan kaza, wannan yana kabilan kaza. Kabila ba ta da tasirin komai a gurin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi kowa a gurin Allah shine wanda yafi wani tsoron Allah. Babarbare bai fi Bahaushe da komai ba sai da tsoron Allah. In Bahaushe yafi Babarbare tsoron Allah ya fi shi. In Babarbare yafi Bahaushe tsoron Allah ya fi Bahaushe. In Bayarabe yafi Bahaushe tsoron Allah ya fi Bahaushe. In Bahaushe yafi Bayarabe tsoron Allah ya fi Bayarabe. Dan haka tsoron Allah shine ma'auni, ba kabilanci ba. Kamar yanzu yadda muke ganin abubuwan da suke faruwa, za ku ga ana ta sa yadda ake ta ƙoƙarin sai an haɗa gaba tsakanin Hausa da Fulani. Ana ta ƙoƙarin sai an haɗa gaba, sai ka ga an ce wai a Bahaushe kawai ya kori ba Fulani. To yanzu dala da annaba, akwai gidan da aka shiga ka samu ba Fulani? Ko akwai gidan da aka je ka shiga ka samu ba Bahaushe? Sai dai za ka fara, ka fara da kanka. Kila in kana da ɗa mata ba Fulatana, ka fara da ita, ka kawar da ita. Ko in kai ba Fulatani ne, kana da mata Bahaushiya, ka fara da ita. Da haka wannan jahiliya ce kawai ake nema a dawo da ita. Kar ku yadda. Mu gaskiya ne, mu Hausa Fulani ne. Wanda yake ganin ba haka ba, wannan shi ta shafa. In ma bai sani ba, yana taimakon wasu. Dan wasu misali, wasu Fulani sun je sun yi wani abin da bai dace ba, wannan ba shi yake nuna ya shafi Fulani gaba ɗaya ba. Ba shi yake nuna ya shafi Fulani gaba ɗaya ba, laifinsu yana kansu. Sannan kuma nawa ne a cikin Fulanin mutanen Allah, mutanen kirki, wanda suke son Allah, suke son manzo Allah, sai ka haɗa su duka yi musu kuɗin gora da waɗancan? Wannan ba daidai bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa an samu irin wannan. Kabilan Ausu da Khazraj kusan shekara 40 suna faɗa, amma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su, ya sulhunta tsakaninsu, wata rana wannan irin hamiyancin sai ya motsa musu. Hausa Fulani za a yi faɗa, Bayarabe, Inyamuri, wa irin wannan dai kaman haka ya motsa musu. Manzo Allah ya fito da gyautansa a hannu yana jan ƙasa, yana cewa sallallahu alaihi wasallam, yace: abi da'awal jahiliyyati wa ana baina azhurikum. Da'awa na zamanin jahiliya, ina tsakaninku, ni za ku yi wa wannan? Suka annabi ya ce: la tarji'u ba'di kuffaran, kar ku zamanto kafirai a bayana, yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashin ku yana kashe sashi. To wannan shine abin da yake faruwa yanzu. Daga nan suka jefar da makamansu, suka rungumi junansu, suna ta murmushi, suna ta kuka, suna mun yafe wa juna. To mu ma haka muke so mu zauna a Najeriya. Allah tabaraka ta'ala ya yi mu ƙasa ɗaya, ya yi mu duk yanda zaka so. In dai Najeriya nan tana nan a Najeriya, zaka samu Bahaushe ɗan Najeriya ne, ko kana so ko baka so. Duk yanda zaka yi a Najeriya, Bayarabe ɗan Najeriya ne, ko kana so ko baka so. Duk yanda zaka yi, Inyamuri ɗan Najeriya ne, ko kana so ko baka so. Duk yanda zaka yi, Bare Bari ɗan Najeriya ne, ko kana so ko baka so. Duk yanda zaka yi, Fulani ɗan Najeriya ne, ko kana so baka so. Tibi, Igala, Birom, waye, duka Allah ya haɗa mu. Abin da ya kamata, mu zauna cikin zaman lafiya, ko da addinin mu ya bambanta. Bambancin addini baya jawo yaƙi. Har kawai ka zo kana yaƙan mutane ko kai kaza, waɗannan jahiliyanci ne da rashin sani, kuma wasu ne suka ɗibo wasu kwangila suke wasa da jininku domin su biya wa kansu bukata.
In ka yadda aka saka cikin waɗannan, ya zama na kai ma ana amfani da kai wajen busa ruhin ƙabilanci, ana zubar da jinin al'ummanka. Wani ne a gefe can ya je karɓo kwangilansa ya sa kuɗinsa aljihu. Har ka yadda ka zamanto mara wayo. Allah ya sa mu dace.
Amin. Sai ne ya ce assalamu, Allah ya ƙara wa Sheikh lafiya da imani, amin. Ya ce tambaya ta ita ce, Sheikh, yaya ake wankan janaba?
Na'am. Yanda ake yin wankan janaba, ina kamar yaɗa da taimama ko?
Na'am, eh, ƙasar.
Yanda ake yin a shikenan bari. Yanda ake yin wankan janaba shine, musamman mu a mazhaban mu ta Malikiya, wankan janaba ai bai da wani wahala sosai. Na farko, idan mutum ya samu hadasi, abin da zai fara yi idan ya shiga bayan gida, na farko niyya ita ce ta farko. Za ka yi niyyan kawar da wannan hadasi da ya same ka na wannan ƙazanta. Idan ka yi niyya, ga ruwan wankanka a gabanka. Abu na biyu kuma sai ka fara wanke gurin, izalatul aza, ka kawar da ƙazantan da yake gaban al'aura, misali dan maniyi da ya makale wani abu ka wanke, ko kuma abin da ya shafi jini in mace ce ko wani abu, mutum ya wanke wannan. Abu na biyu shine sai mutum ya wanke hannunsa sau uku. In ya wanke hannunsa sau uku, ana bi da kyau ai. In ya wanke hannunsa sau uku, ya gama da wannan, yayi niyya, yayi izalatul adha, ya wanke hannu, sannan sai ya alola. Idan yayi alola, an so kai alola yanda ake yin alola, amma in ka zo sai kar ka wanke kafa, sai ka jinkirta wanke kafa. Bayan ka jinkirta wanke kafa, daga nan kuma sai wanke kai. Mutum zai cire, misali in yana da gashi da yawa, namiji ne, zai zuba ruwa ya wanke kansa sau uku, ya zuba ruwa ya wanke, ya wanke. In mace ce, ta zuba ta wanke. Idan kitsanta bai ɗauri tamtam ba, ba sai ta kunce kitsanta ba, ta zuba. In mutum ya wanke kai, bayan ya wanke kai, sannan kuma sai ya dawo sai ya fara wanke gefen damansa, sai ya wanke gefen damansa. Ana yi ana cuccuɗawa, addalku ko ana yi ana cuccuɗawa. Wannan wajibi ne, faralun ne a mazhaban Malikiya. Dole ne sai kana yi, idan yanda ka zuba ruwa hannunka ya kai, kana sawa kana cuɗawa, kana sawa kana wankewa. Ka wanke gefen dama, sai ka dawo sai ka ƙara wanke gefen hagu, shi ma ka wanke, ka wanke, ka cuɗa. In ka gama wannan, sannan kuma sai dama ka yi alolanka amma baka wanke kafa ba ko, to sai ka wanke kafa. To shikenan ka gama wankan janaba, sai ka fito insha Allah, sai ka yi sallah ne ko wani abu da sauransu. Haka ake yi. Sannan kuma ana son a samu muwalati, duk wani abin da ake son ka jeranta su, ka jeranta su, kar a dinga rarrabe su a tsakani, kar a dinga rarrabe su a tsakani. To wanda haka ake wankan janaba a taƙaice. Allah ya sa mu dace.
Sai kuma shine da ya ƙara yin tambaya akan taimama, a nuna mashi yadda ake taimama.
Yanda ake yin taimama a gurguje, shi ma taimama ba ta da wahala. Ita taimama kaga zaka ta an samu intiqalun ne min at-taharatil ma'iyya ila at-taharati turabiyya kenan. Mutum ya ciru daga tsarki na ruwa, yanzu ruwa ne baka samu ba. Mutum misali a ce yayi mafarki yana saduwa da mace, ko kuma a zahiri ma ya sadu da macen, amma sai ya zamana ya mance bai tanadi abin da zai yi wankan abin nan da shi ba, zai yi wankan janaba da shi ba, kuma ya zamana babu ruwa. To shikenan sai ya zamana saboda kan lokacin sallah ya shige, sai ya yi taimama. Ya ake yin taimama? Yanda ake yin taimama, zaka samu ƙasa mai tsarki, ka samu ƙasa mai tsarki. Idan ka samu sa'idan ɗahiran, in ka fito sai ka yi haka. Barin kwatanta shi a aikace ko yanda misali mutane za su gani. Idan ka yi haka, na farko ka yi niyya, za ka yi niyya na kawar da alhadasul asgar ko alhadasul akbar. Idan ka bigi ƙasa haka, hannunka biyu haka ka bigi ƙasa, in ka lura sai ka lura kar ya zamana akwai abin da ya makale maka a fiska, dan ka a hannunka kar ka je ka cakka wa fiskanka ko wani abu. To in kai haka, abin da aka fara yi shine sai ka shafi fiskanka haka, hannunka biyu kana yi, ka shafa haka, ka shafi fiskanka haka, wannan ma haka, cikin kwarmin idonka nan haka ka shafa haka, ƙasan hancinka ka yi haka. Amma idan mutum yana da tattaran goshi, irin tattaran goshi, ba sai ka yi ta haka ba wai dan kana da tattaran goshi, a ba wannan, kawai ka bar shi tattaran goshin ka haka shine. In ka shafa ka gama yin haka, to shikenan sai ka yi haka kuma hannunka na dama sai ka shafe shi haka ilal ku aini ilal ku, wannan shine alku, wuyan hannun nan zaka shafa haka. In ka shafa sai ka yi haka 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 haka, kana tsefe yatsunka kana haka haka, sai ka ƙara dawowa da wannan shi ma ilal ku, ka yi haka. In ka yi haka, ka shafe waɗannan yatsun, ka tsefo su, ka tsefo su, ka tsefo su, sai ka yi bugu na biyu. Amma bugawa na farko shine farilla, bugawa na biyu fa sunna ne, sunna ne. Idan ka buga na biyu, sai shi kuma sai ka ɗauka daga alku'u ɗin nan, nan wuyan hannunka zuwa haka, zuwa almirfaqu kenan, nan gwiwan hannu, sai ka shafa haka, sai ka ƙara juyo da shi, ka shafi ta cikinsa, wajensa da cikinsa.
Sannan sai ka ƙara dawowa ma nan haka ka shafa haka, sannan ka dawo da nan ka shafa. To shikenan ka gama taimama, kuma sai ka yi sallah insha Allah. To haka ake, Allah ya sa mu dace.
Amin. Sai tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya taimaki zakin faida, Allah ya ƙara masa lafiya da imani, amin. Ya ce zaki, don Allah ina son ƙarin haske akan zancen wani malamin ɗariƙa da yake cewa Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu yana cewa, don ya ce yayi raddi wa Ibn Taymiyyah, yana cewa makiyin Sayyidina Ali ne. Yace malaman sufaye sun hana zagin Ibn Taymiyyah ko yin bakar magana a kansa, don Sheikh Yusuf Annabahani ya nakalto a hakan a cikin Shawahidul Haq. Don haka zaki, don Allah menene ingancin aƙidar Ibn Taymiyyah? Allah ya ƙara sani.
Wannan ai dogon karatu ne, karatu ne mai yawa, amma abin da nake faɗa kawai zan ɗan yi nasiha a gurguje. Jiya wani bawan Allah ya kira ni daga Katsina, sai yake turo min wani bidiyo, yake ce min ai ga wane wane, wani ɗaya daga cikin ƴan uwa yana maka raddi. Nace masa bawan Allah ka ji tsoron Allah, yaushe ya min raddi? Ka ji ya kira sunana? Bai kira sunana ba. Wannan dan haka bai kira sunana ba. Sannan abu na biyu, kamar shi yanda mai tambaya faɗa, ya ce kamar wai wannan ya ji haka ne, Maulana Mushe Dahiru Usman Bauchi ya faɗa cewa Ibn Taymiyyah yana daga cikin makiya Ahlul Bait, ba nasibi ne, nasibi ne. Wannan gaskiya ne, malamai sun tabbatar da haka. To misali sai wani daga cikin wanda yake almajiri ne a ɗariƙa, yana danganta kansa da Shehu Dahiru Bauchi, ya faɗi wani ra'ayi saɓanin haka. In malami ne, to wataƙila zai iya yiwuwa yana da wata fahimta, ya ga cewa ya ajiye Shehu Dahiru fahimtarsa. An fahimta, ƙila akwai wasu malaman da ya dogara da su, amma karkace wai ya yi wa Shehu Ɗayar raddi. Ba yadda za a yi ɗan ɗariƙa ya wa Shehu Ɗayar raddi. Ya kamata mu dinga kyautata zato wa junanmu, mu dinga kyautata zato wa junanmu. Kar ka ga misali yanzu wani daga cikin ƴan uwa, misali ɗan uwana ne ko wani abin nan, ya faɗi wata magana wanda ta saba da abin da ni nake faɗa, sai ka ce ya mun raddi. A'a, ba sharaɗi ba ne. Idan ya kai shi ma yana malami ne, yana ɗan iya leƙa abubuwansa, zai iya yiwuwa shi ma akwai fahimtar da yake da shi saɓanin nawa. Ba kuma ce sharaɗi sai mun daidaita akan komai ba, ba ce sharaɗi sai mun daidaita akan komai ba. A dinga fahimtar wannan. Dan wani ya saba da wani ɗan uwansa ba sharaɗi ba ne wai ce sun yi wa juna raddi. Ya fahimta ce fiska take da shi, ko ba gaskiya ba jama'a? Sannan abu na biyu da ka faɗa, kawai gurin da zan ɗan yi gyara shine cewan Shehu Yusufun Nabahani ya ce Ibn Taymiyyah salihin bawa da sauransu. Wataƙila shi wanda ya faɗa, abinda nake masa kyakkyawan zato, bai da ilmani, bai da nutsawa cikin menene ra'ayin malamai game da Ibn Taymiyyah, bai da wannan ilmamin shine kawai. Amma da yana da ilmami, waɗansu abubuwan kila ba lallai hakan zai faɗa ba. Abinda kawai za mu ce kenan. Amma Shehu Yusuf Nabahani misali, hatta cikin Shawahidul Haq ɗin, kafin nan ku fahimta malamai sun kasu uku akan Ibn Taymiyyah. Malaman musulunci kashi uku ne. Akwai malaman da suke kallon Ibn Taymiyyah a mazaunin ƙiddisi, la yakhta, Ibn Taymiyyah baya kuskure, suna kallon sa yafi Abu Hanifa, yafi Maliku, yafi Shafi'i, yafi Ahmad. Waɗannan suna nan, su ne mabiyansa wanda za ku ga yau yudandinuna wara a ra'ihi kamar salafiya a yau. An fahimta. Sannan akwai malamai na biyu. Malamai na biyu su kuma suna nan, gurin da Ibn Taymiyyah yayi daidai sai su ɗauki daidai ɗinsa kuma su yi masa addu'a. Yawancin malaman sufaye ana samun haka. Za ku ga suna ana kiran Ibn Taymiyyah ana masa addu'a. Gurin da yayi ba daidai ba kuma sai su yi masa raddi mai zafi, kuma su ce bai kamata a bi shi akan wannan ba. Kusan duk yanda malaman mu suke kenan. Kamar misali shi ma Shehu Yusuf Nabahani da ya faɗa cikin Shawahidul Haq, in ka duba shafi na 44 zaka ga abin da yake faɗa kenan. Yana cewa i'lam annal imam Ibn Taymiyyah huwa fil ilmi kal bahr al ujaj al mutala'im bil amwaj. Yace Imam Ibn Taymiyyah a wajen ilimi kaman wani kogi ne wanda yake ambaliya, yake watso abubuwa. Fa huwa taratan yulqil lu'lu'a wal murjan wa taratan yulqil ahjara was sadaf. Wata rana zaka ga ya jefo maka lu'lu'i da murjani da gwalagwalai da azurfa na ilimi. Wa taratan, wani lokaci kuma, yulqil aqzara wal jiyaf, zai jefo maka kazanta, ya jefo maka mushe na ilimi. Shehu Yusuf Nabahani cikin Shawahidul Haq sai ya ce walakin na sifatahu ula wal jamila hiya al ghaliba alai. Sai dai sifarsa ta farko ne yanda yake bada ilimi, wannan sifa ita ce ta rinjaya a kansa. Sai ya ce falahu sifatani mahmuda Yana da sifa guda biyu shi Ibnu Taymiyya, inji Shehu Yusuf Nabahani. Akwai sifar sa mai kyau abun godewa, wa hiya sifatu imamiyatihi fil ilmi nafi'i wa hiya al-ghalibatu alayhi wa biha yastahiqul mada. Ita ce sifar da ta fi rinjaya a jikinsa, take nuna jagorancin sa cikin ilimi. In an duba wannan sifan ya cancanta a yabe shi. Yace wa mata madatuhu fi kalami, in ka ji na yabi Ibnu Taymiyya a zance na, fa inna ma amdahu li ajliha, to ina yabansa ne saboda wannan sifan, kama madahu li zalika kasirun min akabir ulama al mazahib al arba'a, kamar yadda aka samu manyan malamai daga cikin malaman mazahib al arba'a da yawa sun yabe shi. Wa sifatuhu mazmuma, sannan kuma yana da mummunan sifa, wa hiya sifatu imamiyyati bid'atihi al ma'luma wa biha yastahiqqu zab. Ita ce sifar da ta nuna shi kullun cikin bid'ansa yake, wanda akan wannan sifan ya kamata a kushe Ibnu Taymiyya. Yace wa li ajaliha tarani azummuhu, saboda haka zaka ga wani lokaci ina kai mai hari, taba'an liman zammahu alaiha min ulama'il mazahib al-arba'a. Na bi sahun malamai daga al-mazahib al-arba'a wanda su ma suka yi mai rugu-rugu. To kaga anan malamai kaga sun kaga Ibnu Yusuf Nabahani kaga abin da yake. Mu ma kuma a wannan mawkifin muke. In Ibnu Taymiyya ya faɗi daidai, so nawa muka shashaka faɗin maganarsa a wajen karatu, zamu ce ya faɗa anan kuma muna tare. Gurin da ba ma tare kuma shikenan shi ma ya mu wurgar mai da abinsa, saboda ai ba masumi bane. Adalci kenan. To haka dai Ibnu Hajar al-Asqalani shi ma akan wannan yake tafiya. Zaka samu akwai gurin da aka ga ya yabi Ibnu Taymiyya, ya jinjina masa, ya kambama shi, ya yabe shi. Akwai gurin kuma da zaka samu shi ma sai ya faɗi irin abin da nake faɗa, cewan malamai akan Ibnu Taymiyya ga abin da suke faɗa. Ibnu Hajar ya ce waftaraqan nasu, malamai sun rabu Ibnu Taymiyya akan Ibnu Taymiyya. Yace taba'an, yace shi'an sun rabu gida-gida. Fa minhum, akwai wanda daga cikin malamai manyan sibuhu ila tajsimi, wanda yake cewa Ibnu Taymiyya mujassimi ne. Wa minhum man yansibuhu ila zandaka, a cikin su akwai wanda yake cewa Ibnu Taymiyya zindiki ne. Wa man yansibuhu ila nifaqi, akwai wanda yake cewa Ibnu Taymiyya munafiki ne, inji Ibnu Hajar. Li qawlihi fi Ali, saboda maganganun da Ibnu Taymiyya ya faɗa akan Sayyidina Ali. Yace Ibnu Taymiyya ya faɗa, yace Sayyidina Ali kana makhzulan haisu ma tawajja. Sayyidina Ali ya kasance abin tabarwa ne duk yanda yayi, inji Ibnu Hajar, haka ya nakalto. Yace walaqad hawala al-khilafata miraran falam yanalha. Sayyidina Ali yayi ta ƙoƙarin ya ga ya samu khalifancin Annabi so da yawa, amma bai samu ba. Wa inna ma qatala lirriyasati la lid-diyana. Sayyidina Ali yayi yaki ne dan san mulki ba dan addinin Allah ba. Wa inna wa qawluhu, Ibnu Hajar yace da faɗin sa inna Usmana kana yuhibbul mala, Sayyidina Usman yana kwadayin dukiya. Irin waɗannan to kaga ba inda za a yabi Ibnu Taymiyya kan irin waɗannan. To sai sa zaka samu hatta malamai, zaka samu kamar yadda Ibnu al-Jawzi ya kawo cikin littafin sa Dafa Ushubai Tashbih bi Akufit Tanzi, ya kawo malamai kamar yadda shi Ibn al-Jawzi din na ɗaya, zaka samu irin su al-Imam Taqiyuddin al-Hisni da irin su al-Imam al-Allama Sheikhul Islam fi zamanihi, irin su Isma'il al-Qunawi kenan. Duka waɗannan da irin su Ibn Hajar al-Haythami da irin su al-Ala al-Bukhari. Shi al-Ala Bukhari ma cewa yayi wanda ya ce wa Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam ma ya zama kafiri.
Kan kai.
Eh to amma kaga nan ya tsananta, ai ba ma tare. Ya tsananta. Ya tsananta, amma dai yana faɗa wannan shine matafiyan malamai haka suke. To idan mutum zai faɗi abu, ya kamata alal aƙalli ya zama yana da ilmani mai malamai suka faɗa akan abin da sauransu. Sannan kuma bil ahara a wannan halin da ake ciki, so da yawa zaka samu mun shiga wani irin era ne yanzu, yanda aka zo kai da ɗan ɗariƙa ka ce masa ai Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya kaza ka, in ya kalle ka zai ma dariya ne kawai, ko yana gaban ka zai ma dariya ne, amma bai yadda da kai ba. In kana son ya yadda da kai, ya ga daurin ka gurin kare Shehu Tijjani. Sannan kuma in kayi nasiha ɓangare biyu, kayi nasiha cewa da Allah masu zagin Ibn Taymiyya ku daina, ku daina. Sannan kuma ku ma da kuke zagin Shehu Tijjani ku daina. Amma misali an zagi Shehu Tijjani, an zagi Shehu Tijjani, waɗanda suke zagin, sai kuma aka zo yanzu kuma ana ta koda Ibn Taymiyya. Abin da yake faruwa shine ƴaƴanka za su tashi daga bakinka sun ji kana son Ibn Taymiyya, sun ji kuma daga maƙiyansu suna son Ibn Taymiyya amma suna rusa Shehu Tijjani. Bayan sun rusa Shehu Tijjani kuma ba su ji daga bakinka kana kare Shehu Tijjani ba. Yawa, to irin waɗannan, amma dai da Allah yan uwanmu kar a dinga zargi an ga magana ya ce wane ya yi wa wane raddi. La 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 la. Wa in ma kana yi dan ni ne wata rana wanda kake tunanin yayi raddin nan, kar ka iya ganin sa yanzu ma ka gan shi anan, gobe ka gan shi anan, jibi ka gan mu da ni da shi muna shan shayi, kar ka dinga yawa. Allah ya sa dai mu dace.
Na'am.
Lokaci akwai sharin media ya su kawo hoton mutum, alhalin maganar ma ba ta alaƙa.
Ba da alaka ba da shi yake yi ba. Eh, ƙwarai, wannan akwai haka ne, a kawo hoton mutum a sa wanda ba da shi yake yi ba. Mu dai ra'ayin mu akan Ibnu Taymiyya shine ra'ayin muna maukifi, in ya faɗi gaskiya muna nan muna tare da shi, kuma muna nema masa gafara Allah. Amma yanzu inda zan karanta maka maganan irin Ibnu Hajar al-Haytami, abin da ya faɗa a kansa, ai fassarar ma ba zai yi ba. Abdun khasalahu Allah wa adallahu wa a'mahu wa Kaga irin waɗannan suna nan, kuma in malamai 100 ne zan iya rikituwa, kuma jigajigan malaman da a musulunci sun rufe ƙofa, in sun ɗaga hannu sun rufe ƙofa.
Subhanallah.
To Allah ya sa dai mu dace.
Amin.
Barka annaba ma.
Amin.
A Ibn Taymiyya ina ya riga Imam Malik? Wane shi? Wane shi? Imam Malik da ya ga wasu daga cikin Imam Malik atba'u tabi'ina ne fa, Ibn Taymiyya kuma a shekara ta 600 aka haife shi.
Na'am.
Ai ɗaruruwa ne tsakaninsa da Imam Malik. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya yafe mana. Amma dai muna faɗa da Allah kuma musamman alhamdulillah daɗin da nake ji da wahala kaga ɗan ɗariƙa haka kurum, kaga ɗan ɗariƙa yana zagi Ibn Taymiyya, yana wahala. Yana wahala. In kaga ɗan ɗariƙa ya zagi Ibn Taymiyya, to an taba mai Shehu Tijjani ne. Eh, amma haka kurum ɗan ɗariƙa baya zagi, da wahala. Da wahala. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Masha Allah. Na'am, Halifa, ka ja mana ayar da muka jajiya, laqad manna Allah.
نعم.
Laqad manna Allah ala
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين، حقيقة الله yayi babban baiwa wa mu'minai, iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, da ya turo musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin su, yatlu alaihim ayati, aikin manzon Allah yana karanta musu ayoyin Allah, sannan yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim, annabi yana tsarkake zukatansu, sannan wa yuallimuhumul kitaba, yana koya musu me ayoyin suka kunsa, wal hikimata, ta hanyar sunnansa yana koya musu sunna sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kafin zuwan manzon Allah da ba su kadai ba ma, da mu gaba ɗayan mu duk a cikin bata muke. Fitilar da ta kai mu zuwa ga Allah ta shiryar da mu shine manzon Allah. To jiya mun tsaya akan maganan kalmar min anfusihim, yanda muke bayani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba irin sauran halittu ba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin abin da yake nuna mana karashin bayanin mu na jiya, abin da yake nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin mu ba ne, idan ka duba sifansa yau dan Allah, kamar ni da yanzu da ni da alaran mamalan Halifa, idan ka ce da ni da shi duk ɗaya ne, ba laifi. Yanzu zan zo yana ta cewa kai Halifa ga hancinsa in ka gan shi ya kai wata ke, kuma za ku zarge ni. To za ku ce to in haka ne me bambanci na da ni da shi? Da ni da shi duk ɗaya ne. Amma da kaga sahabbai suna mamako, suna faɗan sifofin manzon Allah, suna jinjina wa kyan manzon Allah, sun yadda sifan jikin irin nasu ne? Sai sa ga Abu Huraira yana da hadisi ya ce ma ra'aitu shay'an, tunda nake ban taba ganin wani abu a hasana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani abu da ya kai annabi kyau ba, ka anna shamsa tajri fi wajihi, kai ka ce rana ne take gudana a fiskan manzon Allah. Yace wa ma ra'aitu ahadan asra'a fi mishyatihi min rasulillah, tunda nake ban taba ganin wani mutum ɗaya da yake da sauri cikin tafiyansa irin manzon Allah ba, ka annamal ardu tudwalahu, kai ka ce ana nadewa manzon Allah ƙasa. Wa inna lanajhadu anfusana wa innahu laghayru muktaris, zaka ga muna ƙoƙari muna so mu kamo annabi a tafiyansa, amma annabi ko a jikinsa shi haka tafiyansa yake. Wani irin tafiya manzo Allah yake, ba tafiya ne irin wanda gan shi babba sauri ba, a hankali, amma kuma baka isa ka shige shi ba. In kana so ka shige shi sai ka ji kana haki zaka gaji. Haka kuma Allah ya wani mu'jizarsa. To kaga yanzu wannan da Allah irin su ne. Abu Hurairah ne yake faɗan wannan, yake cewa ka Abu, yake cewa ka Auf bin Malik yake cewa falan ma sallamtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana na shiga wajen manzo Allah nace assalamu alayka ya rasulullah.
Da na yi sallama kawai, wa huwa yabruq wajhuhu min as-sururi, ya ce sai ga fiskan manzo Allah yana haske, yana walƙiya, farin ciki ya ratsa zuciyan annabi. Yace wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza surra istanara wajhuhu. Annabi in ya shiga cikin farin ciki sai kaga fiskar sa tana haske, hatta ka annahu qida'atu qamarin, kai ka ce wata yana kwaikwayon fiskan annabi dan kyau ne. Wa kunna na'rifuhu na'rifu zalika minhu, mun san haka daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Albara Ibnu Azib yake cewa daga sifar manzon Allah, wai dan ka gane suna faɗan sifar inda irin nasu ne sai su kaito na kansu, ko ba gaskiya ba? Yace kana annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya kasance marbu'an, annabi dan daidai ne, annabi ba dogo ba ne zalau, ba gajere ba ne can ba'da ba'ida ma bainal banki baini, annabi yana da dogon wuya, kinaya ne na dogon wuya. Annabi sallallahu alaihi wasallam wuyansa dogo, kasan dogon wuya yana daga cikin alamun kyau. Lahu sha'arun, annabi yana da gashi, ya bulugu shahmata uzinaihi, gashin annabi in ya fosha haka baya sai kaga ya zo har kunnensa haka. Ra'aituhu fi hullatin hamra, ya ce wata rana na ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wani jan kyalle, jan tufafi. Yace lam ara shay'an qaddu ahsana minhu, tun da nake ban taba ganin abu mai kyau irin manzon Allah ba. To ya ka fahimci cewa mutum irin su yake irin ka? Ka dai ji su dai ba su taba ganin abu mai kyau irinsa ba, kai kuma kana cewa da ni da shi duk ɗaya ne. Kaga haka bai yi ba. Sayyidina Anas bin Malik ya faɗi sifofin manzo Allah da yanda manzo Allah yake tafiya. A nan ne ma sayyidina Hassan bin Sabit yake faɗan baitukan, sannan yake cewa lamma nazartu ila anwarihi sada'at wadatu min khifati kaffi ala basari. Da na kalli annabi na ga wani haske ya hasko ni, ya ce yadda na ji tsoro kawai na sa ido na haka, na rufa hannuna, na rufa ido na, kaufan ala basari min husni surati, saboda ina jin ido na kaman zai yi bindiga saboda kyan annabi. Walastu anzuruhu illa ala qadari, bana iya kallon annabi sai dai na ɗan yi haka, sai dan dago in kalle shi, amma bana iya kura mai ido. Yace ta yaya? Ruhun minan nuri, ruhin haske, fi jismin minal qamari, ya shiga ya haɗe da jikin wata. Annabi ka ji fa man saba annabi ba, kahiliyatun nusijat fil anjumi zuhuri, haka suke kallon annabi, ruhinsa haske ne, jikinsa kaman hasken wata, sallallahu alaihi wa sallam. Nana Aisha idan ta shigo daki, in alluranta ya faɗi, tana cikin ɗinki tana haka, alluranta ya faɗi kuma ga fitilar ta ya mutu, annabi na shigowa kawai hasken jikin annabi ya haska mata, sai da ta ga alluran da yake ƙasa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Shehu Ibrahim yana cewa Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun marra mazalika sabbihi. Eh, ghairu mushabbahin bihi basharun, ba a sifanta shi da kowa. Marra mazalika, wanda ya ce maka annabi daidai da ni yake, sabbihi, ka ce wawa ne. Eh, fa hu sifatun shabbatuhu bismi fa'ilin wa laysa bishibihil Mustafa ghaira ainihi. In ka ce wa yake kama da annabi, annabi Muhammadu ne yake kama da annabi Muhammadu. Eh, Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi tarak tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-muqtaru illa bi nafsihi. To haka dai Maulan Mushehu radiyallahu ta'ala anhu ya kawo. Hassan bin Sabit yana faɗa ko me baitin nan da yake cewa kamar ka annaka qad kulikta kama wa ajmalu minka lam tara qattu aini, mai kyau irin ka, eh, wa ajmalu minka lam tara qattu aini, mai kyau irin ka ido na bai taba gani ba. Wa ahsanu minka lam talidin nisa'u, wanda yake cikakke mace bata taba haifan irin annabi ba. Laqad ajazal aba ila bishbi, aihuwan irin annabi ya gajiyar da duk wata uwa. Fama waladal maduna misla Muhammadin wala mislahu hatta alqiyamatu yulad. Wanda suka shige ba su haifi irin annabi ba. Iyayen da za su zo nan gaba ba wani ciki da zai iya dako ta haifi irin annabi Muhammad. Laqad ajazal aba illa shi ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Kai ka ce annabi an halicce shi yanda yake so ne. Kaga mu haka tafsirin mu yake, wani zai ce to maulidi tafsiri suke ko maulidi tafsirin kenan. Eh, haka ne. Kuma aya ɗaya ce ta jawo haka. Kuma in za mu tsaya akan ita wannan min anfusikum, wallahi zan iya muku Ramadana. Kalmar min anfusikum ita kadai wallahi za ta ɗauke mu Ramadana kaf. Sai ka yadda annabi ba irin ka ba ne. Wallahi annabi mutum ne ba aljani ba ne. Annabi mutum ne ba mala'ika ba ne. Irin ka kuma ƙarya kake. Wannan haka yake sallallahu alaihi wasallam. Wane halitta? Eh, ta kasa wallahi. Ta kasa sallallahu alaihi wasallam. Muje awalamma asabatkum.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Allahu akbar. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. To Allah yana ƙara rarrashin sahabban Annabi da suke ta mamakin cewan ya za a yi a wajen yaƙin Uhudu, ga mu muna tare da Annabi, muna kan gaskiya, amma a yi nasara a kanmu. Allah ya ce suna ta raki an kakkashe mu, wasu an ji musu ciwo. Sai Allah ya ce awalamma asabatkum musibatun, yanzu kun mance dan wannan musibar ta same ku na kashe wasu a cikin ku su yi shahada, na jiwa wasu rauni, na rashin nasara a wajen yaƙi. Kun mance kad asabtum mislaiha, kuma kun samu irin wannan nasaran shekara ɗaya da ta shige a wani yaƙi, yaƙin Badar. Sun samu irin wannan nasarar. To qultum anna hadha, to dan me yasa za ku dinga cewa ta ina wannan abu ya zo mana? Kul, annabi ka ce musu, huwa min indi anfusikum, ku kuka jawo wa kanku. Da annabi ya tsayar da wasu akan dutse ya ce idan kun ga mun yi nasara kar ku sauko, in an yi nasara akan mu kar ku sauko. Me yasa suka sauko? Ba su saba umarnin annabi ba? Suna sabawa, kuma dalilin karyewan yaƙi kenan. To rashin nasarar nan min indi anfusikum, daga kanku ne, ku kuka jawo kanku. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Lallai Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ala kulli shay'in, akan kowane abu, qadirun, mai iko ne. Kar ku ɗauka kuma ba zai jarrabe ku ba, zai iya jarraban ku. Qadirun din kenan. In ya ga dama ya azarta wannan, in ya ga dama ya talauta wannan, in ya ga dama ya ba wannan lafiya, in ya ga dama ya sa wa wannan rashin lafiya, in ya ga dama ya daga wannan, in ya ga dama ya sauke wannan, ya ga dama ya yi muku dare, ya ga dama ya yi muku rana, ya ga dama ya yi muku sanyi, ya ga dama ya yi muku zafi. Haka yake. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. La yusalu amma yaf'al, ba a tambayansa dan me kai kaza. Allah kenan, Allah takan kenan. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah Tabaraka wa ta'ala ka samu daga cikin bayinka na gari.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان.
Wa alaikum salam. Na'am. Allahu
يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم.
Na'am.
والله أعلم بما كانوا يكتمون.
Sho Buhari, bismillah, Allahu akbar. A da ba dan wani abu ba, bana ƙaryan karawa, da sai in ce ni wali ne ƙarami. Me nace muku yanzu? Ban ce muku za ku iya ganin sa ba? Aha, yawwa, na gaya muku ko? To gashi nan kun gan shi.
Ta kore maganar rai.
A babu ai, gashi nan ai na gaya muku, gashi nace za ku iya ganin sa anan. To sai yasa kun ga ƴan uwa ke ta buƙatan komai mutum ya dinga yi ya ba a hankali. Kar ka ga abu kawai baka fahimta ba ka dinga saka baki anyhow, sai ka je ka samu kanka cikin rudani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Alhamdulillah, muna cikin gabatar da karatu sai ga Sheikh Junaid ya samu zuwa da shi da Sheikh Buhari. Lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Masha Allah. Wai mutanen lafiya, mutanen Maiduguri sun ce ƙwace kuka musu ba bari bari a lafiya. A to shikenan. Wama asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi iznillah وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara gaya wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani, abin da ya same ku ranan Uhud da kuka yi karo da kafirai, fa bi iznillahi, wannan abin da ganin daman Allah ne. Ranan mun yi bayani akwai bambanci tsakanin iznillahi da amrullahi. Izinin Allah daban, amrullahi daban, ganin daman Allah daban.
To wannan abin da ya samu sabban annabi ba wai Allah ya yi wa kafirai izini ku yi musu haka ba ne, ai kafiran ba su ma yadda da Allah ba. Ma'ana fa bi iznillahi a nan ma'ana da ganin daman Allah, Allah ne ya ga dama, da bai so ba da haka ba zai same ku ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal ya'lamal mu'minina, Allah ya yaka ne dan ya bayyanar wa da duniya su san suwaye mu'minai na gaskiya. Sannan wal ya'lamal ladzina nafaqu, Allah ya yi haka ne abin da ya same ku dan ya bayyanar wa duniya su san suwaye waɗanda suka yi munafurci suka ha'inci annabi. Annabi ya fito da runduna 1000, Abdullahi bin Ubay bin Salul da sauran munafukai irin su Mu'attib bin Qushayrin suka jawo mutum 300 suka gudu da su. To Allah ya haka ne dan ya bayyana su. Wanda a wajen yaƙin nan waqila lahum, ana gaya musu su munafikan, ta'alau dan Allah ku zo, qatilu fi sabilillahi, ku yi yaki dan ɗaukaka kalmar Allah, aw idfa'u, ko ku taimake mu, ku cika ido ya zama na cewa mun razana kafiran nan. Wannan ana faɗa cewa man kassara sawada qaumin fa huwa minhum, wanda ya taimaki wasu mutane ya zo, misali an ce nan gurin mashaya giya ne, aka ce za Allah ya kiyaye hasha kumullah, a ce za su zo su yi taro a nan gurin, sai a ce wa mutane duk kar ku je saboda abubuwan banza za su zo su yi a gurin. Wasu kawai sai su ki, sai su je cikin su zauna a taron, taron yayi yawa. To ai kaga kasarta sawadahu, ka taimake su sun yi yawa, kai ma sai ka zamo daga cikin su. Haka kuma aikin Allah ne, kamar yanzu tafsirin nan da muke, man kasara sawada qaumin fa huwa minhum, ladan gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala zai raba mana. Aka ce to ku zo ku taimaki manzo Allah, ko da ba za ku yi yaƙi ba, a gan ku cikin rundunan. Qalu, sai su ce launa alamu qitalan, da mun san yanda ake yin yaƙi, lattabana kum, da za mu bi ku. Allah ya ce hum lil kufri yawma izin aqrabu minhum lil iman. A wannan ranar da suke wannan maganan, kusancin su da kafirci yafi kusancin su da imani, sun fi kusa da kafirai akan kusa da muminai. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, zaka ji suna faɗan abin da yake zuciyan bakin su ba shi yake zuciyansu ba. Domin Abdullahi bin Ubay bin Salul yana daga cikin munafurcin sa, in manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo zaka ji yana haza Muhammadur Rasulullah, wannan annabi ne, qumu ila nabi, yana ma annabi kirari, amma yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, baki ne yake faɗan haka amma zuciyarsa ƙarya yake. Wallahu alamu bima yaktumun, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da suke boyewa, domin me? Wallahu alimun bi zati sudur, Allah ya san abubuwan da suke cikin kiraza. An samu sahabin nan mai girma sayyidina Abdullahi bin Amr bin al-Haram al-Ansari, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin shuhada Badar, yake gaya wa su kafiran nan yake cewa ittaqullaha, ina gama ku da Allah ku ji tsoronsa, wala tatruku nabiyakum, kar ku bar annabinku, wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaki, ku zo mu haɗu da ku mu yi yaki dan ɗaukaka kalmar Allah, a widfa'u, ko ku taimake mu ku shigo cikin mu ku tare mana wani abu. Wa nawa hadal qaul, da wani magana irin wannan ya gaya musu. Fa qala lahu Ibnu Ubay, Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya ce masa ma ara an yakuna qitalan, ya ce ni ai ba na tsammanin ma wannan yaƙin za a yi shi, walau alimna an yakuna qital, da ce mun san cewa za a samu yaƙi tsakanin annabi da kafiran nan, lakunna ma kum, da mun shiga cikin ku. Falan ma ya isa minhum Abdullahi, da sayyidina Abdullahi bin Amr bin al-Ansari bin Haram al-Ansari ya ɗebe su, ya san ba za su taimaki manzo Allah ba. Kala sai ya ce izhabu a'da Allah, shikenan ku tafiya ku abokan gaban Allah, ba sai guni Allahu rasulahu ankum, Allah zai wadatar da annabi gabarinku, Allah kadai ya ishi manzon Allah. Wa madama annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wastashhada a gurin wannan yaƙi, yayi shahada a wannan yaƙin Badar din. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. Wannan ayar tana magana akan su munafikan nan da Abdullahi bin Ubay bin Salul, akwai ƴan uwansu mutanen Khazraj wanda suka fita suka yi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Ubangiji yake suna ta gaya musu kar ku fita yaƙin nan, kar ku fita, kuma an samu wasu sun yi shahada a cikin waɗanda suka fita din. To shine Allah ya ce alladhina qalu li ikhwanihim, munafikan nan su ne waɗanda suka ce wa ƴan uwansu, ƴan uwansu a nan ana nufin ƴan uwansu na jini ba ƴan uwansu na addini ba, ƴan uwansu na jini. Da suka ce wa ƴan uwansu wa qa'adu, su suka zauna suka ki su fita yaƙin, suka ce law ada'una, da sun mana biyayya ba su fita tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ma qutilu, Da ba a kashe su ba. Sai Allah tabaraka ta'ala ya musu raddi, yace kul, annabi ka gaya musu, fadra'u an anfusikumul mauta, ku in kun isa ku ture wa kanku mutuwa. Sun fita sun yi shahada, alhamdulillah. To ku da kuke zaune a gidan, in kun isa ku ture wa kanku mutuwa, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke ba kwa san mutuwa. Kaga ya ba su ture wa kansu mutuwan ba. Dalili yau shine gashi ba ma ganin su, da muna ganin su ba. To amma kaga ba ma ganin su, ba su ture wa kansu wannan mutuwan ba. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yayi. Na'am, to ina ganin insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tsaya nan, saboda ga Imam Junaidu ya zo. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu bashi ya dan yi mana jawabi, sannan kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala zai zamanto mana miskul khitami. Gobe in mun zo sai mu tashi daga kan wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda bai da alola, da Allah kafin yau, wato yawanci na ciki suna da alola, masu surutu na waje da Allah su saurara. Akrakumullahu, tafaddal insha Allah. Bismillah. Afwa, afwa, sannu sannu sannu, bismillah. Ya Allah.
Eh, shi ne nake gyara.
Bismillah. Halifa, Halifa, sa masa wannan. Bismillah.
Da yawa masa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد البر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
صلى الله عليه وسلم،
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya raya mu zuwa wannan rana mai albarka da na yi tattaki domin ziyartan a zaki Maulana Sheikh Abul Fatih Sani Attijani a wannan masallaci mai albarka, wanda kusan duk azumi adatan yakan zo, nakan je wani lokacin ma fiye da sau ɗaya. To wannan shekaran dai na riga ka, duk da na san kana ta min shiri ne dama, to wannan shekaran na riga ka. Mun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma wannan alkhairi da muke ciki alheri ne wanda magabatanmu muke cin albarkacinsu, muke cin arzikinsu. Mu mun san a ƙashin kanmu ba mu da wani falala akan wani face ma wannan abin da muke ciki. Gani ga Sheikh Abdul Fati, duk lokacin da Sheikh Nasir da sauran ƴan uwa, duk lokacin da muka zauna, abin da muke tattaunawa kenan. Mu ba mu fi kowa ba, wannan wani jarrabawa ne daga Allah, Allah ya jarabce mu. Kuma muna ganin duk abin da za mu gani na girmamawa ko soyayya daga gurin mutane, to muna ganin wato iyayenmu ne, albarkansu da shehunanmu albarkansu shine ake gani, ake ganin kaman mu wani abu ne, amma kuma mu ba komai ba ne, mu almajirai ne. Kuma wannan abu da kullum ake kiran mutane zuwa gare shi duka ana magana ne akan a tsarkake zuciya, a tsarkake niyya, a tsarkake aiki, a riƙe Allah, a riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a riƙe tafarkin bayin Allah wanda su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu riko da tafarkin su, wattabi sabila man anaba ilayya wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Kuma kaman yadda muka sani, wannan shekaran ya zo mana da abubuwa da yawa na jarrabawoyi. A rasuwan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma mahaifiyarmu a Sayyada Ummi, wanda ita ma a wannan shekaran Allah Ubangiji ya mata rasuwa, wanda duka shekaran da ya gabata ba mu taɓa zaton za mu tsinci kanmu a wannan jarrabawan a wannan Ramadanan ba.
Amma ga yanda abin ya zo mana. Da ma sauran wasu daga cikin malamai, Malam Usman Rigirigi Kusfa da kuma Sayyidi Usman dan Sheikh Abdulkadir Zaria da Sayyidi Dr. Ali wanda shi ma daga gurin ta'aziyya ya tafi ya accident, da Malam Suleiman Ibbi da ma sauran wasu 'yan uwa da dama cikin 'yan uwa. Saboda haka lallai mu daɗa saka su a cikin addu'a. Kuma abin da zan faɗa mana daga ƙarshe shine wannan tafarkin da muke kai mu yaƙini muke da shi a kai, ba wai muna da tantama ne ko shakka ba. A yanzu in Allah zai ɗauki ranmu to muna roƙonsa ya ɗauke mu akan wannan tafarkin ne, saboda mu mun riga mun ga wato haƙƙul yaƙini ne da mu ce ko ainul yaƙini a karama
Haqqul yaqini, ainul yaqini, ilmul yaqini,
duka mun gani, mun samu ilmul yaqin mun gani, haqqul yaqin, ainul yaqin mun gani. Haka haqqul yaqin a gabanmu waɗanda suke kan wannan tafarkin mun ga irin abin da suke kai, kuma da yawa ma za a yi mafarkinsu tare da manzan Allah, ko ma a yi mafarkin manzan Allah yana ishara da a yi riko da su ko a yi tamassuki da tafarkinsu. Saboda haka mu ba tantama muke yi ba, kuma duk abin da yake faruwa na ba da kariya ma janabin manzan Allah da janabin waliyan Allah, kowa da akwai irin aikin da yake yi. Sheikh Abdul Fati da akwai irin aikin da kususiyansa ne Allah Ubangiji ya ɗaura shi a kai, kuma Allah Ubangiji ya zaɓe shi a kai. Wani kuma in ya ce dai yi irin yanda yake yin abun ma bare karɓe shi ba ma. Haka ni ma akwai irin abin da nake yi da kuma irin tafiyan da muke yi, wanda kowa da kowa kullun numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ada'i rabbika wa ma kana ada'u rabbika mahzura. Idan da Sheikh Abdul Fati dai kaɗai ta shi kaɗai, na san idan zai yi magana a kaina zai yi magana ne a mafi kyan maganan da zai yi a kaina. Wannan yaƙinan Allah Ubangiji ya mana wannan kyautan a tsakaninmu. Duk wanda suka zauna da mu, duk wanda suka zauna da mu, babu wanda zai taba ce maka wato ya zo gurin Sheikh Abdul Fati yana son ya soya a gurin Sheikh Abdul Fati sannan kuma ya kawo Sheikh Abdul Fati su kana ne, bara ka taba samu ba. In ya zo ko yayi wannan aikin to ya kori kansa ne. Haka kuma ɓangare na, haka ɓangaren Sheikh Nasir duka gabaki ɗaya. Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya saka ma Sheikh Abdul Fati da alkhairi, Allah ya ji kan Sayyida Ummi, Allah Ubangiji ya ƙara mata kusanci da manzon Allah, magabatan mu Allah ya ba mu albarkacin su, wannan mai wannan gida Allah Ubangiji ya kai musu alheri da hasken abin da ake yi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka wa Imam Sheikh Junaidu da alkhairi. Wato yan uwa, duk abin da ake yi dan Allah sai kaga Allah ya karfafe ka cikin lamarin. Kafin ya zo nan ina magana a kansa, ba ka wani? Na yi magana nake cewa wani ya yi mun magana daga Katsina, kamar na san zai zo, na ce masa irin wannan in za ku zo za ku yi magana, kuma wannan nasiha ce wa dukkan yan uwa. Za ka iya yiwuwa kai ka zo ka yi magana, an jima kuma sai ka ganni da shi muna tafiya muna shan shayi muna sa muna dariya, to kai me matsayinka? Yawa, an gane. Kuma wannan kamar yadda ya faɗa, ba shi yake gwada kowannen mu ɗin nan da irin manhajinsa da irin usulubinsa. Sahabban manzon Allah haka Allah ya yi su. Ka duba Sayyidina Abubakar, ka san usulubinsa da irin Sayyidina Umaru ba iri ɗaya ba ne. Ka duba Sayyidina Usmanu, ka san usulubinsa da irin Sayyidina Ali ba iri ɗaya ba ne. Kowanne da irin nasu, abin da wannan zai yi haƙuri akai wannan ba zai iya yin haƙuri akai ba. A nan mun karanta muku lokacin da aka zo ana yaƙin Uhud da Abu Sufyan ya tashi ya ce afikum Muhammad, manzo Allah ya ce ku yi shiru. Afikum Ibnu Abi Quhafa, afikum Umar Ibn al-Khattab, kowa ya yi shiru. Sayyidina Umar ya kasa mallakan zuciyarsa ya ce kazabta ya adu wallahi, ƙarya kake yi. To zaka samu mu Alawiyawa ne, Umariyawa ne. Shi kuma irin su Sheikh Junaidu an gane Bakariyawa ne, Usmaniyawa ne. To haka dai abubuwa suke ta tafiya, amma dai abubuwa babu abin da kamar nasiha da yayin uwa mu ƙara tsarkake zuciya, mu sa ikhlasi, mu sa ikhlasi. Kuma duk yanda kuka ga mun nan ba ma ha'intan kanmu, ko ga mu gashi mun sha zama da ni kusan kullum mu a yanzu a garin nan ba inda zaka je ka ga, in dai ka ganni so ɗaya so biyu na uku sai ka ganni da ɗayan su ko shi ko shi Muhammad Nasir. In ba nan ba ko a unguwan mu baka isa ka gan mu ba, kafin ka gan mu sai ka sha wahala. Ganin mu ma sai maka wahala, amma in ka gan mu za ka gan mu tare. Amma tare da haka idan mun zauna Zaka ga wannan ya ce shi fahimtansa a kaza kaza ne, wannan ya ja, wannan ya buga, kowa wani sa'in a haɗu, wani sa'in a rabu, amma kowa ya riƙe fahimtansa tare da mutunta juna da girmamawa. Kuma wannan haka ake nema, shine zama dan Allah.
Sosai.
Kar ka zamana ana zama ka ce kawai kullun yanzu Sheikh Junaidu in ya faɗa abu 100% yana ko na faɗa abu 100% sai ya bi. Allah bai haka sahabban Annabi ba, ba zai yi akan mu ba. Wannan dalilin shi ya jawo kaga Maulan mu Shehu Tijjani ya saba da malamin sa Imam Malik akan fatoyi guda 10. Daga cikin fatoyin Imam Malik zaka samu wa Shehu Tijjani akwai bismillah misali yanzu a wajen sallah a farkon sura, Shehu Tijjani kaga yana yi, amma fatawan Malikiya babu. Wannan shi ya jawo Maulan mu Shehu Ibrahim ya saba da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Tijjani yana yin sadalu, amma Shehu Ibrahim yana yin me? Yana yin kabadu. Amma zaka jin kashin Shehu Tijjani zai ce na Tijjani Abul Abbasi ayati kad faza min haqudubun bil karamati. Haka tafiya yake, haka tafiyan Allah yake. Haka zaka samu Maulana Sharif Ibrahim Sale yana ganin kaza, Maulana Sharif Usman Bauchi yana ganin kaza, Shabul Fati Al-Yarwawi yana ganin kaza, haka sauran malaman mu duka haka suke. To wannan shine tafiya na Allah. Allah tabaraka ta'ala ya dace da mu.
Amin.
Allah ya saka. Ban so a ce shi ya fara zuwa ziyarar nan ba wallahi. Na so a ce ni ne. To Allah ya datar da mu. Haka Allah kai zaka yi addu'a. Bismillah, ya addu'a, lokaci yayi.
Salatul Fati uku da niyan Allah Ubangiji ya kai haske zuwa ga kaburburan magabatan mu.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Fatiha da Salatul Fati mu yi a tare jam'i gaba ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ga abubuwan ku sai ku cire. Alhamdulillah. Kai sallah ne ko za mu yi sallah?
A'a, ban yi sallah.
Akwai alwala?
Ina da alwala.
Alhaji Bukara ya alwala?
To bismillah. Ina yini? Ina gajiya? Alhamdulillah.